الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa muminai masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ɗan bullo saboda in yi wani ɗan ta'aliki bisa jawabin da wani matashin malami na ɗariƙar Tijjaniya ya yi, wato Sheikh Abbas Sadauki, dangane da matsayin sahabbai a gurin maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake nuna matsayin sahabbai da irin ciyarwar da suka yi ba za a taɓa kama ƙafarsu ba. To yana cewa saboda haka kuma duk wanda i wani aiki za a ba su lada duk ɗaiɗaikun sahabban. To na farko dai na san ya yi wannan la'alla saboda mu mabiya wannan tafarki na Ahlul Baiti, wato mu 'yan Shi'a kenan, wanda kullum ake mana zargin cewa muna zagin sahabban manzon Allah, wanda kuma muna musanta hakan bisa umarni wanda shi jagoranmu gaba ɗaya shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam ya yi hani da zagin kowane mutum ma ballantana sahabban manzon Allah. Ya hana, mun faɗa mun kawo kuma hujjoji da dalilai na tabbatar da haka. Amma har yanzu mafi yawancin musulmi mabiya Ahlus Sunna ba sa yadda sai su ce ana zagin sahabbai. To babu shakka mu ba ma inkarin abin da shi Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa, tunda dama can Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani, inda Allah da kansa yake faɗa a cikin Suratul Hadid aya ta 10 da yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qablil fatih wa qatala. Wato wanda i ciyar da wani abu kafin a fatuhu Makkata daga cikin sahabban manzon Allah ya ɗari wanda suka zo suka musulunta bayan fatuhu Makkata kuma suka yi ciyarwa. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani yana faɗa yake yana cewa ula'ika a azamu darajatan, waɗancan su suka fi girman daraja minal lazina anfaqu min ba'du wa qatalu, ga wanda suka ciyar bayan fatuhu Makkata kuma suka yi yaƙi, wancan sun ɗara su. To wanda suka zo tare ma suna tare da manzon Allah, Allah ya nuna cewa waɗancan saboda dalilan rigayensu a musulunci sun ɗara wanda suka zo a bayansu, ina ga wanda ya zo a ƙarshen zamani. Wannan ba ma inkarin wannan magana da shi Maulan Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa. To amma cewar ana ba da duk abin da aka yi saboda su suka koyar da addini sai an rubuta a cikin sahifarsu, to wannan ba magana Shehu Tijjani ba ce. Ya danganta ga wanda ka karɓi koyarwar wannan alherin da kake cewa duk alherin da mutum ya yi ya danganta ta hannun wa ka karɓa. Ba duk sahabban za a rubutawa ba, a'a, sahabin da ka karɓi riwayar wannan alherin ta hannunsa har ka aikata ta zo kanka, su ne abin zai bi daga wanda ka karɓa, daga wanda shi ma ya karɓa, haka har ya koma kan wancan sahabi. Baya nufin dan ni na yi wani aikin alheri sai an je duk sahifa ta sahabbai an rubuta musu. Ba inda aka zo da wannan a cikin maganar Shehu Tijjani ko kuma a cikin hadisan manzon Allah. Alhamdulillah, mu dai yanzu muna riƙo ne da ruwayoyi da suka zo ta hannun Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam, wanda shine ƙofar birnin ilimi ta manzon Allah, wanda dukkan sahabbai za a ce almajiransa ne, domin duk abin da ya rikice sai sun koma gurin Imam Ali. Duk abin da ya gagare su na ilimi sai an koma gunsa, shi yake warware shi. Su da kansu, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa cewa yana neman tsari da Allah kada Allah ya kawo wata matsala Ali ɗan Abi Talib baya kusa, saboda ya yarda cewa in matsala ta tafke shi ba zai iya ba, ga wanda zai iya. Saboda haka kaga in ma wacce ruwayar an ɗauka can za a rubuta a diwanin kowa, to duk abin da wani sahabi ya sai an rubuta a diwanin Imamu Ali, saboda shi ne ƙofar ilimin manzon Allah, ta nan suka cafa.
Kuma dama hakan tana faruwa, su zo annabi ya musu bayani, su dawo suna tambaya. Allah da kansa ya faɗa yana cewa in annabi ya gama bayani kuma an fita, sai wasu muminai su dinga cewa da wanda aka ba su ilimi, ma za ƙala anifan, da Allah ɗazu zancen nan da annabi ya faɗa me ya faɗa ne? Saboda bai fahimta ba. Yana buƙatar wanda ƙwaƙwalwarsa ta zarce tasa, cafarsa da ƙirjinsa na ilimi ya zarce nasa, sai sake tambayarsa, sai sake warware masa. Dukkansu sahabban ne, amma wani ya fi wani. Kuma wannan magana ta Shehu Tijjani, kai da kanka ka ce wanda ya aikata wani alheri, to ai a cikin sahabban akwai wanda ba su yi alherin ba, ba kuma dan muna ƙin su ba, dan me za mu ƙi su, me suka yi mana? Amma akwai wanda ba su yi alherin ba, ba su yi koyarwa ta manzon Allah ba. Wasu ma cutar da manzon Allah suka yi, kuma sahabbai ne. Shikenan sai mu ce dukkan su adalai ne, kamar yadda malaman ku na Ahlus sunna suke cewa wai kulluhum adulun, dukkan su adalai ne. Wannan magana ma ba daidai ba ne. Ba zai yiwu a tara mutane duka a ce duk mutanen kirki ba ne don kawai sun zauna da manzon Allah. A cikinsu ne fa Allah yake cewa minhum man yalmizuka fi sadaqati. A cikin sahabban annab suke zinɗe da yafice, suna nuna manzon Allah, suna yi da shi. Amma an magana sai ku cewa ai munafikai ne. To munafikai ba sahabbai ba ne? Ai sahabbai ne. Annabi ya fito ya nuna mana wannan munafiki ne, wannan kuma ba munafiki ba ne. Suna nan a cikin sahabban munafikai ne, sai kuma mu musu kuɗin goro mu ce duk adalai ne. Kuma wani ba za ka taɓa gane cewa munafiki ba ne. Ko ba a cikinsu ne aka samu mutum 15 suka zo suka yi yunƙurin kashe manzon Allah ba? Har yau an bayyana mana sunayen mutum 15 ɗin nan. Sai kuma mu zo mu dinga jam'i muna cewa duk mutanen kirki ne, bayan a cikinsu akwai wanda suka yi yunƙurin kashe manzon Allah. Kuma mu 'yan shi'a ba zagin su muka ba, mu dai mun ce ba za mu bi su ba. Wanda za mu bi Imamu Ali kaɗai, sai ingantaccen sahabi da ingantaccen tabi'i wanda iciri ilimi ta bakin Imamu Ali har ya kawo gare mu, shi za mu yi aiki da shi. Amma duk abin da aka samu wata ruwaya da ta karo da ta Imamu Ali ta zo daga gurin kowane sahabi, ba za mu yi aiki da ita ba. Ba za mu yi aiki da ita ba. Wannan shine abin da muka faɗa. Ba zagin sahabbai muke yi ba. Wannan zancen ana zagi, duk ku daina wannan yaɗa wannan, babu zancen zagi. Na taɓa faɗa a wani jawabi cewa duk sahabin da kaga ba shi da daraja to ya taɓa manzon Allah. Kuma wannan ita ce aƙidar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani bai yadda a ci zarafin manzon Allah ba. Tunda Shehu Tijjani saboda tsananin girmama manzon Allah da gidan manzon Allah da zuri'ar manzon Allah ya ce bai yadda ba Tijjani ma ya auri sharifiya ba don kar i cuce ta. Ya ce wuridinsa ranar alkiyama da manzon Allah ya masa lamana zai ceci duk wanda ya riƙe wuridinsa, to ba zai iya ceton wanda ya cuci jinin Fadima ba. To ina ga sahabin da ya fito ya cuci Fadimar kai tsaye, ko ya cuci Imamu Hassan kai tsaye, kamar yadda Muawiya ya sa matar Imamu Hassan ta bashi guba ici akan zai bata kuɗi. Sahabi ne kuma wai halifa ne na manzon Allah a faɗar Ahlus Sunna. Amma ya ce zai ba da dirhami 100,000 ga matar Imamu Hassan jikan manzon Allah, ga guba ki sa masa ya mutu, kuma ta karɓa ta kashe shi. Sai kuma zan ce Muawiya radiyallahu anhu yana sane da niyya ba da guba a zuba wa jikan manzon Allah na kai tsaye, dan manzon Allah wanda annabi yake cewa Hassan da Husaini ƴaƴansa ne, Muawiya ya ba da guba aka zuba masa ici, kuma Muawiyan nan sahabi ne, sai yanzu ce Muawiya ma adali ne. Ko Yazidu dan Muawiya da ɗansa da wasu sahabbai suka taru a Karbala suka kashe Imamu Husaini suka yi masa yankan rago, shikenan saboda sun zauna da annabi sahabbai ne, sai ce abin da suka yi na kashe jikan manzo Allah da ya masa yankan rago radiyallahu anhu, ai ba zai yiwu ba. Ya kamata muminai su zamo cikin hankali da tunani. Wannan hujjar da Malam Abbas yake kawo Ba hujja ce da za ta ba wata hujja ce mai muhimmanci ba. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah a cikin duk abin da za a gabatar ga mutane, a dinga faɗa musu gaskiya, a faɗa musu abin da hankali zai ɗauka. Kana ina Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin Ifadatul Ahmadiyya ya ce gairul muwaffaqi min ahlil baiti yuslaku bihi maslaka ahli Badr. Wanda bai sami katarin bin Allah sau da kafa ba, da in dai sharifi ne, to ranar alkiyama zai tashi ne a matasar sahabban da suka je yaƙin Badar, wanda su ne ake cewa sahabban da suka fi kowa. Babu su daga a kaka malaman suna suka ce daga annabawa sai sahabban da suka je Badar a daraja. To a gun Shehu Tijjani, sharifin ma da bai ba Allah sau da kafa ba, shi ma yana cikin wannan zirin, yana cikin sahabban Badar. To a gun Shehu Tijjani bisa wannan itikadi, ina ya ajiye sharifin da iba Allah sau da kafa? Kaga ya ɗara waɗancan kenan, ya ɗara sahabban Badar. Meye matsayin kuma sharifai wanda suka taka muƙami na wulaya, suka kai matsayi na abdalu da autadu, har suka kai matsayi na aqdabu da agawasu? Meye matsayinsu? Don haka matsayin wato ainihin sahabbai a gun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu babu shakka yana da girma. Amma Shehu Tijjani bai yadda da cin zarafin manzon Allah ko jinin manzon Allah ba. Ko sahabi ko wani sahabi in ya taɓa jinin manzon Allah, ba shi ba Shehu Tijjani. Ko bai faɗi wannan ba, a jawabin da na nuna matsayin jinin manzon Allah za ka fahimci haka. Saboda haka wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan yi. Da fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.